Bismillahir Rahmanir Rahim. Babban Yaya, kashi na 35 kuma kashi na ƙarshe insha Allahu. A inda aka watsar da mu na ma kasa tashi bare yaro ƙarami da ya sha wahala ga jigar aljani. Ma'aikatan jirgi ne suka ƙaraso kanmu, da mamaki suke kallon mu. Nan da nan suka yo kanmu suka kama mu ka miƙe. Ɗayar ce ta ce, "Sannu hajiya, ba ke ce mahaifiyar Al'amin Iyawis ba?" Kai na ɗaga Iyawis ba kai na ɗaga musu ina nuna musu shi. Da sauri suka ɗauke shi suka kai mu wuri na musamman. Nan da nan suka cika mu da abinci, har wanka suka masa. Sun ba mu kulawa sosai har Allah ya sauke mu lafiya. Sannan dare ne sosai, ga sanyi, mayafin cikin jirgi muka lulluɓa. Na rungume shi a gefe na dan ba zan iya ɗaukar sa ba, gashi da kyar nake iya ɗaga kafata, jikina ya gama tsami. Muna gama sakkowa na yi arba da Habib tsaye, shi har ciki ma aka kabarsa ya shigo saboda ganin manyan da suka yi, shi ma sanin manya da suka yi, shi ma mu yake kallo. Tsayawa ne a wurin kawai na fashe da kuka. Ban taba jin karaya ba a rayuwata sai yau. Da gudu ya karaso gare mu ya ɗauki Al'amin, sannu kawai ya ce mini ya nuna min inda za mu, dan za mu koma ne a wani jirgi amma sai asuba. Ban iya koda motsi ba, komai ba, motsin komai ba a inda muka tsaya har asuba. Sai da aka yi sallah sannan muka hau jirgi. Gari ya fara kaske muka sauka. Motar da ya zo da ita jiya ya ba da ajiya ita muka hayo zuwa gida. Anta Hajara na zaune a bakin gado tana ba sa wa bebi kaya, ta masa wanka dan ba mai taba mata shi. Gidan ma madadin barka jaje ake zuwa, don haka gidan kullum cike yake. Kamar an ce kalli madubi sai ta gani tsaye lulluɓe lulluɓe ina kuka. Saurin kallon bayana ta bayan ta gani ta ganni da gaske ne. A guje ta taso da nake ce tana kai hannu jikina ta jini din ce, sai ta rungume ta fashe da kuka mai ƙarfi. "Nana ke ce? Wayyo Allah na jama'a, yar uwata ta dawo, ina Al'amin?" Ƙofa na nuna mata, da sauri ta fito ta gan shi a kafadar Habib. Tun daga kallon da take masa ta gane shi ne ya samo, ta gane shi ne ya soma. Da gudu ta je ta karɓe shi ta rungume shi a ƙasa ta durƙushe. "Mun gode, mun gode Habib, babu dan uwan irin ka a wannan zamanin. Allah ya faranta maka yadda ka faranta mana." Shi ma dukawar yayi. "Haba an Hajira, me ne durƙusa mun kuma?" Bai gama magana ba ya ji saukar muryarsa a bayansa. "Riƙe Nana Habib, za ta faɗi." Aiko kan na kai ƙasa kaina ya taɓa center table ya riƙe ni. "Anta Hajara, ina na daɗe da barin wannan nahiyar." Da hanzari ya ƙaraso ya ɗauke ni cak ya fito daga ɗakin zuwa motar da ya aje su. Yanzu da rabai kwana a gidan, dama bai kwana a gidan, dama yana ofis, dare ya masa ya kwana a can. Yanzu shigowarsa kenan. Yan gidan mu rakaɗi ne ya kaure, an ga Hajara, an gana na, an gana na. Anta Hajara ta fito ɗauke da Al'amin. Anti Mama ta mika mata shi, ita kuma ita da Gwaggo da Baba Saude suka shiga mota. Habib ya ja su suka biyo bayan mu dan har ya fita daga gidan. A asibitin ma abin ya ba su mamaki dan jini ya balle sosai yake zuba da kyar da su dingo shi ya tsaya. Sannan likitar ta fito, mamaki ne ya kama ta ganin yadda wurin ya cika da mutane. Murmushi ta aranta ta ce, "Yar gata aka kawo da alama." Alhaji Babba ta tafi. Alhaji Babba ta kalla ganin shi tsoho amma a tsaye kyam, sai yar sanda ya riƙe. Karasowa ta nan aka yi mata duru-duru da ido, dama kowa na da shi dan iyo muka kwaso. Babban Yaya ta kalla, "Yalla bai, a gaskiya tana buƙatar jini cikin gaggawa." Kan ta gama maganar an yi mata ca, kowa yana gwada nasa. Da ƙyar ta shawo kansu sannan aka fara gwadawa. Baki ne ya kashe su, baki mamaki ne ya kashe su ganin wani jini duk iri ɗaya. Masu ɗan kumarin ta ce a ɗebi nasu. Ya Ashiru kenan da Habib da Kawu Iro, sai ya Haruna, sai ya Kamis. Amma babban yaya da aka gwada nashi sai ta ce muddin aka taɓa sa to sai an ƙara masa wani dan jininsa ya fi nawa sama, shi nashi har ya je 200 da 105. Ta yi mamaki da ta gan shi a tsaye. A taƙaice ya Ashiru ya bata labarin abin da ke faruwa. Sosai ta yi mamaki. Bayan saka min jini ta sa shi a gaba, sai da ya je aka yi masa allura aka bashi magani ya sha a nan cikin asibitin yi bacci. Da dabara aka ɗauko shi zuwa gida ya kwanta don samun hutunsa, shine mafi alkhairi kan ya rikice shi ma. Kwana 3 ana kula da ni sannan na dawo daidai. Har ma yau Anta Hajara ta zo da bebi na shayar da shi sosai, ta yi murna da dawowata. Abin har mamaki yake ba mutane. Yau aka sallame ni, kwana na 5 a asibiti, kwana 6 kuma da haihuwa ta kenan. Gidan fal da yan uwana na jaje da na suna a ɗaki na na sauka, don haka yau ba masaka tsinki a fat ɗinmu. Anta Hajara ko gajiya ba ta yi ba, sai hidima take da mutane. Washe gari yaro ya ci sunan Ibrahim, wato Kawu Iro, har da rawa wai shi na ta takwara. To ba ma shi ba, kowa yi mamaki. Haka kuma ni da Anta Hajara muka yanke hakan, babban yaya kuma ya yarda. A ranar suna yaro ya kwashi kayan barka kamar za a buɗe shagon kayan yara. Duk fa wajen Kawu Iro haka aka sha suna, abin gwanin sha'awa. Washe gari tun farar safiya 'yan nesa suka fara komawa saboda makarantar su.
Ya Sadiq ma wannan karin da kaina na sa babban yaya kowa ya rasa matarsa su tafi. Wannan je ka dawo din yayi yawa. Sun yi mamakin yadda na hangi nesa. Su ba wani hakan ko da su baffa ne. Haka kuwa aka yi. Bayan sati guda ina zaune sai ga siya Maryam wai sun zo min godiya. Kallon su ne na kwashe da dariya. Ku yanzu ba ku ji kunya ba, kuna mata, amma tun waɗannan shekarun ba wadda taɓa ta da borin za ta bi mijinta. Kuna gani har guduwa ma nai. Kwashewa suka yi da dariya. Aike ɗin ta daban ce, mu fa ba kai ki ƙwarin kunya ba. To a gaskiya bari na baku shawara, zaman inda mazajen ku suke sai kun fidda kunya kun kula da su. A da matan ba su kai musu hari ba saboda sun ga ba fuska, amma yanzu ganin ku wallahi za ku ga suna kula su. Zan shaida wa 'yan uwana bil haƙƙi na zauna da su inda suke, amma Allah ya sa Allah ba sa kula mata, don haka kuma sai ku nuna musu gatan da ba za su yi marmarin na can din ba. Da mamaki maganganun da nake, amma haka suka yarda dan sun san wace ni. A yi watsi da magana ta mutum ya shiga cakwakiya dan mutum dan ina hango nesa nima. Tare muka wuni har suka gyara min ɗakuna na, sai dare na shika su da abin arziki sannan suka tafi suna ta godiya. Wani na wai ni ake wa godiya. Yau kwana na 55 da haihuwa, kuma yau anti Hajara za ta tafi Ibadan dangin mahaifiyarta. Kayan da na sa a kawo min aka shigo da su. Babban yaya na shirya fita ya ga Murtala na shiga da kaya a kunshe, da alama atamfofi ya gani. Murmushi kawai ya wuce abinsa dan ya san ba a shiga tsakaninmu. Da kaina na kwashi kayan zuwa ɗakinta. Tana saka hijabi har ta gama shirin ma ta ganni da kaya niki niki. A'a Nana, wannan kayan fa? Ajewa na ina nishi. Kai, kayan nan nauyi a radu. Tsaraba ce na kawo, ki hada da naki yadda dangi da yawa za su san kin je. Kin san dan ƙauye ne, kin san dan ƙauye in ka kai tsaraba ko ba zai samu komai ba, yana daraja ka. So kake so yana daraja ka. So nake ki je a taro akan ki. Dariya ta, Allah ya shirye ki Nana, ke dai ba za ki canza hali ba ko? Zama ne a bakin gado ina zuwa akwatin Al'amin. Dan Allah anti Hajara, ki mun alƙawari mana. Ita ma zama tai. Ki kwantar da hankalinki Nana, in dai kan kula da Al'amin ba ki da matsala da ni. Kallanta na shiga yi shekeke. Wallahi anti kina ba da ni, amma ina da damuwa, ina da damuwa, ina damuwa ta da kula Al'amin ko.
Wallahi Anti Hajara kina ba da ni, amma ina damuwa kula da Al'amin ko damuwa ta da kula Al'amin ko mama ce karewarta za ta ja da ke ne bare ni. Dan Allah ki bar wannan zancen. Ni in kin je dan Allah kar ki nuna musu ba ke kika haife shi ba, saboda za su so a ce shekarunki kina da ɗake ma. Sanyi jikinta yi. Ta yaya haka zai yiwu Nana? Me yasa ba zai yiwu ba? Baya kama da ke ne ko kuma da wata matsala? Ko ƴan uwana sun san ɗanki ne? Please Anti Hajara. Shikenan Nana, na ji daɗin yadda kike mini akan yaron nan. Daina jin daɗi wallahi. Mu'azzam ma ina yaye shi, zan an tayo miki shi. Ko kin manta 'ya'ya maza naki mata nawa? Tafawa muka, ban manta ba. Ki ce ni dai a bayarwa zan riƙe shi kuma a karɓa ko? Dariya ne. Eh, ai gwara hakan, kin ga ai ba za mu yi ƙasa ba ko? To haka ne, bari mu tashi, jirgi na jiran, jirgi ba jiran mu zai yi ba. Miƙewa na ina turo dan kwali gaban goshi. Ai ko dole a jira uwar mai shi. Mu je, ni zan kai ku airport. Ai dan na san kun gama da babban yaya tun da na ga ya fita. Mun gama kuwa, mu je to uwar yan mata. Ƙugu na girgiza mata, wannan sunan ya min uwar yan maza. Duka duka ta kawo min, na goce na fita da gudu. Mu'azzam ta zo ta ɗauka, sannan aka sa kayan a mota na wuce kai su airport. Daga can gantali daɗi gidan Umma na wuce, na tarar da ƙanwarta ta zo. Ita ta sa a gaba ta min kitso, tana yi tana mita wai warwarewa yake. Ni kuma na ce sai an yi. Tana gamawa ta min dilka. Cikin lokaci kaɗan na sauya, na ƙara haske fiye da da. Har dai bar gida ba sai har ban bar gidan ba har sai la'asar sakaliya. Nan ma wajen antin mama na wuce, dan mama ba ta nan, tana nasu garin, ta ma fi sati a can. Tana gani na ta shiga mamaki. Wannan yarinya, Allah ya shirye ki, gyaran jiki kika je? Matsawa ne daga kusa da ita. Eh mana antin mama. To an daɗe ba a haɗu ba, ai gwara ya ji sauyi. Salati ta saka tana dafa kanta. O ni Halima, to dan gidanku tashi ki tafi ɓangaren ki yanzu ma kuwa. Dama saboda na zo ki bani ko na sata. Tashi ta tsaye. Gashi je ki ɗauka, kar ki min fitsara a nan. Tashi ne na ɗauki Mu'azzam, na ɗau galan ɗin tsumin, amma da wasu na tafi. Tana ta min dariya. Ina shiga na kwantar da shi, na shige kicin. Kazar ta hazartar ango na gasa, sannan yan abubuwan da ba za su hana ciki sukuni ba. Ana magariba na gama, na shige wanka. Na jima ina saba jikina da sabulun haɗi na asali. Na kashe kuɗi a kansa, shi yasa ko giftawa kai ko gifta ni kai ko gifta Kai ba tare da na sa turare ba sai ka ji kamshin. Kwana 45 kenan ina wanka da shi. Kun ga kuwa ai ya bi jiki ko mai na ma daban yake. Ku dai wannan jiki na shan haɗi ko kun manta burin na ne kan babban yaya sai ya fi wasa kowace mace a duniya, amma banda Anta Hajara ta. Sai da na yi sallar la'as isha'i sannan na shirya cikin riga mara rufin asiri fam ɗariƙa fan ɗarinka tsirara, in ji mama. Shirya Ma'azzam na sa shi a gadonsa dan yau ba zai kwanta min a gado ya takura min ba. Ina falo a kwance, kwanciyar mata iskanci, ba bacci nake ba amma na yi kamar mai bacci. Sanda ya shigo bai ganni ba, sai da ya zo zai wuce kawai ya ganni a kwance, duk ƙirji na a haka ma cinyoyi na. Na kai kace na shekara ina bacci, na karkace ka ce na shekara ne ina baccin da kayana za su tattare haka. Wasa wucewa ya dawo baya inda nake saurin ƙara rufe ido ne dan dama kannewa ne so nake na ga zai wuce ne. Murmushi ne a raina nace ga haka mun babban yaya. Zama yi a kasan kujerar yana kare min kallo. Saukar hannunsa na a jikina yana shan cinyoyi, yana shafa min cinyoyi na. Ban motsa ba, ganin haka ya ɗauka bacci nake. Saman wuya na ya shiga shafawa zuwa kirjina. Da gaske babban yaya? Murmushi yana lumshe ido saboda jikinsa da kaya, amma sai da ɗumin jikina ya ratsa shi. Rungume ni sosai yana shinshinar wuyana. Fim ma haka na nake iya hakan. Baki na ya furta miki, amma ya fi haka a raina. Kai na ɗago ai a bazata na ji ya ɗora bakinsa akan nasu, dan kaɗan nake jira da sai dai me yau abin ya sha bamban da koyaushe. Hadda na shiga goge masa dan da na sake sa ya kasa miƙewa tsaye. Hannunsa na kama ina dariya. Taho mu je amarya, dan yau ni ce angonka. Kaza can, ga kaza can babban gashi, ka ci kai kat. Yar dariya ya bi ni, ni na taya shi wanka, ya sa kayan baccinsa, sannan muka zauna akan kafet a ɗakin dan ba mu je ko ina ba. A nan na aje komai sai da ya ci ya koshi sannan ya huta ya bi jikinsa. Jin shi ya fara yi ba daidai ba, sai ya kalle ni, idanuwansa na kalla na yi dariya. Ba ka fara tsumuwa kenan? To taho babban yaya, ka gama tsumuwa a gado. Shi dai yana ji na amma baya fahimta. Tun a nan na jefar da rigar nan na bi shi gado tare da atan bargo baki saboda yan sa ido kalar su o'o, dan bana so a ji min wannan tarihin suna tsokana ta. Washe gari sai da na kai 9 ina bacci, shi kuwa yana zaune yana kallo na yana kallon Mu'azzam, dan shi ma bai tashi ba. Buɗe ido na ina miƙa da salati kawai na arba da shi yana ƙare min kallo. Murmushi na masa, shi kuma ya kaɗa kai. Faɗa min mai kika bani na ci ne na ji kuma wancan mai tashi tare da mai kiran sallar mai kike masa yake bacci har yanzu? Dariya na kwashi da ita ina cire bargon jikina. Babban yaya kenan, sannu jiya ka darzu yajin angwaye na baka na banka maka shi, kuma na banka masa maganin bacci don kar ya hana amarya samun nutsuwa. Bari ka ga yanzu zai tashi. Kan na gama rufe baki ya tsala ihu. Ka ji ba, yanzu kai ma kwanta, ni kuma bari na kula da wancan. Kai ya girgiza. Allah ya shirya min kira da, amma dai ba a nan wannan fannin ba, ko in na shiryu kuma ya za a kenan ana kwasar amarcin. Cikin bargo ya shiga yana kaɗa kai, ni kuma sauka a gadon nan ina dariya. Bayan wata 5 na yi shar kamar ba ni ba. Yanzu aka sama wa Al'amin makaranta nagartacciya kuma hankali kwance, don mun daina tunanin komai. Rayuwar kowa a familin mu ta saitu. Babban yaya ya cika burin Abba, kowa ya gani dan uwansa ba makiyinsa ba ne. Yayyenmu da iyaye kai ya ƙara haɗuwa. Su Hajiya Harira kowace ta yi aure, amma Hajiya Salma da Safiya miji guda suka kuma aura, abin ma abin ban dariya. Su Abba ana nan ana wahalalliyar rayuwa, rai kwakwai mutuwa kwakwai, ko sau ɗaya kuma ba su taɓa ba mu tausayi ba. Umma ce kawai abin tausayi, yaya uku ce asarar haihuwa, amma da yake mace ce ita mai kai zuciya nesa, ko tunanin su ba ta yi bare maganar su. Kullum tana tare da iyo ko tana wajen su mama, iyalan take rayuwarta. Habib ya koma Nijar, dama akwai yarjejeniyar duk sanda yake son dawowa zai koma, don haka ya koma shi da matarsa da ɗansa da dukiyarsa, kuma yana juya ta yadda yake so. Umma da Baba da Habu sai son barka, dan Habu ya tsaya da kafarsa shi ma da taimako na da babban yaya. A yanzu ma baka cewa ba dan uwanmu ba dan uwa ba ne, saboda yanda muke zumunci. Shi ma a nan gidan namu ya samu wanda yake so, yar kawu Iro. An ma da magana an bashi ita, aure ne kawai ya rage. Yau tun safe na tashi dan babban yaya gobe zai tafi, kuma tare da Anta Hajara za su wuce. Shine wai kwananta ne ta bar min na riga shi tashi, dan yanzu ba ma shirya wani abu dan ba mace a tare da shi.
Da muke masa shiri to yanzu akwai dan haka kayansa kawai na haɗa masa, saboda daddare za su bi jirgin Abuja gobe su wuce. Kuma ina saka kayansa a jaka na ji an min tsinar min ciki. Da sauri na goce dan na san shi ne. Bashi kaci ka san ka bashi kaci, ni ma sai na rama. Ni ko na san ba kya yafi yarinya, dan gashi na gani kin rama abin da na taba miki. Ƙara juyowa ne mai kamun babban yaya da har ban manta ba na rama, ban san na rama ba ma. Yar dariya yana jawo ni jikinsa. Kawo kunnen ki kiji. Kunnen na miƙa masa. A bazata ya cije ni, ya miƙe yana dariya. Dama tsokanar ki nake malama Nana, ustaziya Nana. Dafa kunne na ne saboda ka san duk bana ɗaya daga cikin shi, dan ka san bana ɗaya daga ciki shine ka sa musu alamar ja haka ko? Kai ya dafe ihu. Ai kuwa ke ce babbar malama. Kalli fa yadda kika jawo ra'ayin Hajara, duk tsaurinta da masifarta take mugun son ki kamar ba kishiya ba. Yar dariya ne. To ai duk macen da ke tsoron kishiya ma ni ta bani kunya. Kuma mazan in aka nuna muku ana tsoronta kun fi yin ta. Inye ke har me zaki ce wa mata kuwa? Ka san Allah a yanzu a taron mata na duniya a tsaida ni a gaban su, wallahi ina da abin faɗa musu. In tambaye ki mana Nana. Ina jin ka babban yaya sahibin Hajara da Nana. Dan murmushi, me yasa ba kya tsoron kishiya kuma kike jin haushin wadda tace ba za a mata kishiya ba? Dan numfashi na jawo shi ya zauna kusa da ni. Maganar mai tsawo ce, zauna ka ji inda gyara sai ka san ita wannan rayuwar yanzu kowa kan shi yake so. A zamanin da mata da kansu suke ganowa wata ce macen su ce mijin su ya aura, ba dan sun gaza komai ba sai dan kawai a zauna tare. Kuma matan kan layi sun ragu. Mu mata yanzu wallahi hassada ce ta mana yawa. Mijin kina da kuɗi ko rufin asiri sai kice ke a dole ba za a miki kishiya ba. Kuma wata shegiyar kwandala ma ba za ta bari wani ya ƙaru da ita da shi a dukiyar mijinta ba. Mijin wata ma kamar kuɗin ubanta, malamai da bokaye za ta shiga bi tana hana shi alheri. Kai wallahi ko zakka za a yi sai dai ita ya bata. Kuma masu wannan kafidirin feren da yawan su mata huɗu suka taso suka gani a gidansu. Kai wata ma auren uban nata ya kai sau 10, wai kuma ita ce ke cewa ba za a mata kishiya ba. Kai to in dai kina da tunani da hangen nesa dole ki bari a miki kishiya. Kai kishiyoyi ma kuwa, muddin kina son yarki ta auru kuma yar uwarki ko kanwarki su ko dan kin je a ta farko a gidanki sai ki ce lallai naki ma a na farko za su. Wa ya faɗa miki haka? Kar shakkar komai, ki tuna komai yayi zafi maganin sa Allah. Duk bin bokaye da yan tsibbir taki da tsubban ki, ki gama ta da Allah ki sha kallo komai daren dadewa. Sautari mata ba kishiya muke tsoro ba, da me za ta zo? Wallahi ni ko da uwarta za ta zo, in dai miji na so na an wuce wajen, tabbas zan saita mata zama ko na saita mata hanya ta koma inda ta fito. Dan wata shegiyar a gidan ta zo ta same ki kai da ƴaƴanki sai ta ce sai kin fita kin bar mata gidan da mijin kamar wani kanin ubanta. To wallahi bana tsoro, sai na kwana da duma ina miki muguwar addu'a ni da ke a gawa zai nasara. Wata kuma za ta zo da lumana, ita uwar gidan ce za a samu matsala daga ɓangaren ta. Kowa dai akwai nasa, amma tabbas dole a mata a mata kishiya ko ki samu kishiyar bariki dan ba sa wuya. Yar dariya zai magana. Anta Hajara da ke tsaye da Mu'azzam tun da ta riga shi. Zan buɗe miki makarantar faɗakar da mata rana don ko ni ba zan iya zayyana wannan bayanin naki ba. Zan na ba da labarin farkon zaman mu, kin wahalar da ni nima. Dariya ne na miƙe tsaye. Ayi Anta Hajara, ina sassauta miki ma dan ina ƙaunar ki tun farko. Wallahi da kin gaske nake miki da yanzu kin ba ma tabo na baya, dan bana da tausayi in dai na suke jinjina min tai. Ni zan faɗi haka mana tunda haka nan kika liƙa min suna wai muguwa muguwa mai ihu kawai. Kashewa muka yi da dariya. Ta miƙo min Mu'azzam tana faɗin wallahi tsoron ki nake na tunda da can ko a fuska aka kalle ki an san makira ce ki, shi yasa nake fatan kar yaranki su yi halinki, dan in suka yi halinki to za mu dinga gajerun wanduna ne, dan ko ba sa fita a yi a waje ai za a je makaranta. Allah dai ya ƙara haɗa kan mutu, amin. Ya faɗa dariya muka ƙara sawa. Na ce Allah ya shirye ni, gaskiya na haɗa gwarama. To alhamdulillahi masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi namu mai suna Babban Yaya na marubuciya Fatima Aminu Ummu Sadiq, wanda ni Hajara na jagoranci karanto muku shi tun daga farkon shi har zuwa ƙarshe. Abinda marubuciya ta rubuta daidai, Allah ya ba mu ikon amfani da shi. Wanda ta rubuta aka san haka ne na karanta kuma Allah ya yafi mana. Sai kun ji mu ɗauke da wani sabon littafin nan ba da jima.